News.
Hukumar Kwastam ta Najeriya ta sanar da fara aiwatar da sabon tsarin aiki domin daidaita ayyukan kamfanonin jigilar kai kayayyaki da ke aiki a tsarin da mai aikawa ke ɗaukar nauyin dukkan kuɗin haraji da sauran kunji-kunji kafin kaya su isa ga mai karɓa. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar na ƙasa, Abdullahi Maiwada, mai muƙamin mataimakin kwantarola a hukumar, ya fitar, ya ce sabon shirin zai samar da tsari guda na rajista, gabatar da bayanan kaya da bayyana su da kimanta su har zuwa lokacin da za su fita daga hannun hukumar ta kwastam da kuma kai su ga mai karɓa, da kuma sanya ido kan bin doka daidai da ƙa'idojin da ake amfani da su a duniya. A cewarsa, ƙarƙashin sabon tsarin, duk kamfanin kai kaya da ke son aiki a wannan tsari dole ne ya sami lasisi daga sashen bayar da lasisi da izini da ke shalkwatar hukumar kwastam ƙarƙashin sashen haraji. Ya ce dole ne kamfanoni su miƙa dukkanin takardun da aka buƙata, ciki har da takardun rajista na hukumar kula da rajistar kamfanoni da ingantaccen lasisin aikin isar da kaya, sai takardar lamuni da kuma rubutacciyar buƙata ta neman izinin aiki a tsarin. Maiwada ya bayyana cewa duk kamfanonin da aka ba lasisi dole ne su miƙa bayanan kayan da aka shigo da su ta na'urar kwamfuta awanni 24 kafin isowar kaya, tare da bayyanawa a fili cewa mai tura kaya ya biya dukkan haraji. Haka kuma, dokar ta wajabta cewa sai bayanan sun haɗa da cikakken bayanin nau'in kaya da ƙimarsu da maɗaukinsu da kuma wurin da suka fito da sunan mai karɓa bisa ƙa'idojin Hukumar Kwastam ta Duniya. Ya ƙara da cewa sabon tsarin ya wajabta wa kamfanonin dakon kaya su kasance masu bayyana kaya da kansu ta hanyar cike takardar bayanin kaya ta fasahar zamani a shafin hukumar kwastam. A cewarsa, dole ne bayanan su haɗa da ƙimar kaya kafin jigila, tare da takardun saye, takardar jigilar jirgi da jerin kaya. Haka kuma, dole ne a kammala biyan dukkan harajin kwastam, harajin ƙarin kima da sauran kuɗaɗen da doka ta tanada ta hanyoyin biyan kuɗi da hukumar kwastam ta amince da su kafin a fitar da kaya. Sannan kuma za a riƙa duba kaya bisa tantance haɗari, inda za a yi cikakken bincike idan an gano saɓani ko alamar haɗari, inji shi. Ya jaddada cewa ba a yarda a kai kaya ga mai karɓa ba sai bayan an kammala dukkan matakan fitarwa, kuma dole ne a bayar da shaidar kai kaya idan hukumar ta buƙata. Maiwada ya ce domin tabbatar da bin doka, hukumar kwastam ta kafa tsauraran hanyoyin sa ido ta hanyar bincike bayan an fitar da kaya lokaci zuwa lokaci. Ya bayyana cewa waɗannan bincike za su tabbatar da sahihancin bayanan da aka bayar, hana asarar kuɗaɗen shiga, da kuma tabbatar da bin ƙa'idojin rarrabawa da kimanta kaya. Ya yi gargaɗin cewa duk wanda ya karya doka, kamar bayar da bayanan ƙarya, ƙin biyan haraji ko rashin ɗa'a, zai fuskanci hukuncin da suka haɗa da dakatarwa ko ƙwace lasisin aiki, ƙwace kaya tare da ƙarin kuɗi da kuma gurfanarwa a gaban shari'a bisa dokar hukumar kwastam ta shekarar 2023. Ya kuma ce an wajabta wa kamfanonin isar da kaya su riƙa miƙa rahoto wata-wata na dukkan jigilar kaya da aka gudanar a wannan tsari, ciki har da bayanan biyan haraji, rarraba kaya da shaidar kai kaya ga sassan hukumar da abin ya shafa. A ƙarshe, Maiwada ya ce da wannan mataki hukumar kwastam ta sake jaddada ƙudurinta na ƙarfafa gaskiya da tsarin na fitar da kaya, ƙare-ƙaren kuɗaɗen shiga na gwamnati, sauƙaƙa halastaccen ciniki da tabbatar da cewa ayyukan kamfanonin isar da kaya suna tafiya bisa mafi girman ƙa'idojin duniya. Haka kuma, a cewar mai magana da yawun hukumar ta kwastam na ƙasa, Sabon tsarin yana da tushe ne a ƙa'idojin cinikayya na duniya na shekarar 2020, dokokin Hukumar Kwastam ta Najeriya, ƙa'idojin Hukumar Kwastam ta Duniya, Yarjejeniyar Sauƙaƙa Harkokin Kasuwanci ta Duniya. Ummulkhairi Rabi'u Yusuf, Ahsan News.